Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahum wa la'an a'da'ahum jami'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba mu gushe ba a cikin karatun wannan littafi na Al-Irshad fi ma'rifati hujjajillahi ala al-ibad na Ash-Shaykh Al-Mufid rahmatullahi alaihi, tarihin a'immatu Ahlul Bait alaihim salam, wanda har yanzu muna zamana 23 a cikin karatun wannan littafi, wanda ba mu gushe ba muna bayani na yaƙin Ahzab da yadda wannan yaƙi ya faru da irin jarumta da bajinta da Imam Ali alayhi salam ya yi wajen bawa addinin musulunci kariya da taimakon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda wannan ba komai yake nuni ba sai ainihin bayan fifiko na Imam Ali alayhi salam da cancanta sai zamanto shine magajin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inda muka zo yadda ta kaya Imam Ali alayhi salam ya kashe Amr bin Abdul. To a Sheikhul Mufid yake cewa fi qatl Amr bin Abd Wudd yaqulu Hassan ibn Thabit, mawaƙin nan na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama Hassan bin Thabit yana faɗa a cikin yadda aka kashe Amr dan Abd Wudd, yana cewa, wanda ita ma wannan ƙasida ce da take kan Baharul Kamil, yana cewa: أمسى الفتى عمرو بن عبد يبتغي بجنوب يثرب غارة لم تنزري، فلقد وجدت سيوفنا مشهورة ولقد وجدت جيادنا لم تقصري، ولقد رأيت غداة بدر عصبة ضربوك ضربا غير درب المحسر، ضربوك ضربا غير درب الحسر، أصبحت لا تدعى ليوم عظيمة يا أمر أو لجسيم أمر منكر. Yake cewa amsa, wato ya zamanto ya yammata alfata, wato wannan matashi Amr bin Abdulwuddin, wannan jarumi ya zamanto ya yammata, yabtaghi yana nema, yana shela, kamar yadda muka ishara a baya, bi junubi Yathriba, wato ainihin a yankuna bangarori na garin Yasriba, wato Madina, wanda da sunanta Yathriba kafin manzo Allah ya hijira. Yathriba gharatan, wato yana neman ya kawo hari, lam tunzari, wato wanda ya zamanto cewa ai ba a jinkirta ta ba, ko bata jinkirta ba. Falaqad wajatta, ya kai Amr dan Abdulwudd, in ji Hassan yake cewa, wajatta siyufana, ai lokacin da ka zo kana wannan, wajatta siyufana, ka samu takubban mashhuratin, wato a zazzare. Wajatta siyufana mashhuratan, ka samu takubban mu a zazzare a shirye. Walaqad wajatta jiyadana, kuma wallahi ka samu wato ainihin dawakanmu a wannan lokaci, lam tuqsari, wato bata gaza ba wajen tunkarar ku. Walaqad ra'aita ghadata badrin usbatan, kai Amr dan Abdul, ai ka gani a ranar ainihin, laqad ra'aita, ka gani, ghadata badrin, wato a safiyan nan, wato ainihin a hantsi ko safiya na ranar yaƙin Badar, usbatan, ka zo ka ga wasu al'umma, wasu mutane, wato kamar mutum 10 ko zuwa 40, shi ake cewa usbatan a larabci. Darabuka, sai suka sare ka, darban wani sara, gaira darbil hassari, wanda ba sara bane wanda yake mai gazawa, wanda an ce Amr bin Abdul a nan ishara ne na zuwan da ya yaƙin Badar aka sare shi ya gudu ya je ta magani a cikin Quraish, ana masa magani. To shine Hassan yake faɗa masa cewa ai ka san cewa ka zo yaƙin Badar, wasu mutane daga cikin sun sare ka, ka gudu. Asbahta la tud'a, kawai gari wato ba a kiran ka liyawmi azimatin, ga wannan ainihin yini wanda yake mai girma. Ya amru ya auli jasimi amrin munkari, ya kai Amru, wato ainihin shin wato wannan al'amari wanda ya kasance mai hatsari da girma ka kasance ya kasance abin muni gare ka, ko kana musu, ko ya zamanto abin muni gare ka. Wato yana magana da Amru, yana taubihinsa a cikin waɗannan baitoci. Wa yuqalu, a Shekul Mufid yake cewa ana faɗa an ce lamma balagha shi'ru Hassan bani Amir, yayin da wannan waƙa ta Hassan bin Thabit Ta isa ƙabilar Banu Amir. Da waƙa su a wajensa abu ne wanda yake mai tasiri sosai. Waƙa tana da tasiri sosai, kamar yanzu ne a ce kafafen sadarwa da sauransu, social media da gidajen TV da sauransu, shine waƙa a wannan lokacin. Ta hanyar waƙa ake yi, shi sa waƙa tana tasiri a rayuwar Larabawa. To yayin da ya wannan waƙa yana taubihin Amr dan Abdud, sai yake cewa Sheikhul Mufid innahu lamma balaga shiru Hassan, yayin da wannan waƙa ta Hassan bin ta isa Bani Amir, ta isa kabilar Banu Amir, ajabahu fatan, wato wani matashi minhumu daga cikinsu ya bawa Hassan bin Thabit ansa, ya masa raddi saboda wannan waƙa da aka yi ana faɗa yadda aka ƙasƙanta Amr dan Abdulwud wanda ɗan ƙabila su ne. To sai wannan matashi ɗan ƙabila Amir ɗin Banu Amir faƙala, sai ya faɗa ya ruddu alaihi, yana yi wa Hassan bin Thabit raddi fi iftikhari bil ansar, saboda shi ya Hassan bin Thabit wato yana alfahari ne da ansaru, ƙabilarsa ta ansaru, wato mutanen Madina. To shi kuma wannan mutumin Banu Amir da ya ji aka sai masa raddi, yana faɗa masa shi ma wannan kasida ce wadda ta kasance ita daga kan ainihin Bahar Tawil, yana cewa: كذبتم وبيت الله لم تقتلوننا ولكن بسيف الهاشمين فافخروا، بسيف ابن عبد الله أحمد في الوغى، بكف علي نلتم ذاك فاقصروا، فلم تقتلوا أمر بن عبد ببأسكم ولكنه الكفو الهزير الغضنفر، علي الذي في الفخر طال بناؤه فلا تكثروا الدعوى علينا فتفخروا، ببدر خرجتم للبراز فردكم شيوخ قريش جهرة وتأخروا، فلما أتاهم حمزة وعبيدة وجاء علي بالمهند يخضر، فقالوا نئم أكفاء سرك فأقبلوا إليهم سراء إذ بغوا وتجبروا، فجعل علي جولة هاشمية فدمرهم لما عنوا وتكبروا، فليس لكم فخر علينا بغيرنا وليس لكم فخر بعد يعد ويذكر. Yake cewa kazabtum wa baitillahi lam taqtuluna, yana yi wa Hassan bin Thabit raddi, yana wa baitillahi, na rantse da ɗakin Allah Ka'aba, kazibtum, kun yi ƙarya, lam taqtuluna, sam sam ba ku kashe mu ba, kai da kake cewa kabi ansaru ku ka kashe mu, sam sam ba ku kashe mu ba. Waye kashe mu? Walakin sai dai an kashe mu bi sayfil hashimina, da takobin Banu Hashim, kabilan manzo Allah kenan. Ba ku ka kashe mu ba ansaru. Fafkharu, ku yi alfahari, bi sayfi ibn Abdullahi, da takobin nan ta dan Abdullahi Ahmada, wato manzan Allah, fil waga, a fagen yaki, bi kaffi aliyin, wato da takobin Ali ne ai aka kashe mu, ko da tafin hannun Ali da takobin manzo Allah aka kashe mu. Niltumu zaka, kuka samu wannan ɗaukaka ya kai Hassanu, faqsiru, ku taƙaita da wannan. Falam taqtulu Amra ibn Abdin bi ba'sikum, kuma ba ku kashe Amra dan Abdul Wudd ba, wato da sadaukantaka ku ya kai Hassanu da kake takama da wannan, walakinnahu, sai dai cewa al'amari da sha'anin, alkuful, shi ya kasance wato makashi ne, alkufu wanda yake sa'ansa, alhizabru algadanfaru, wanda ya kasance jan zaki, namijin zaki, gabanfar ya kasance namijin zaki. Aliyu ladhi fil fakhri dala bina'uhu, ai wannan da ya wannan kisan yanda yake shine kufu, wato sa'a da sa'a na Amr bin Abdul dan kabilan mu, Aliyu shine Ali dan Abi Talib, allazi fil fakhri dala bina'uhu, wanda wato ainihin isassa ta kai matuƙa a wajen girma da ɗaukaka. Wato fil fakhri, a cikin alfahari, ɗala bina'uhu, isa da girmansa sun kai. Ɗala bina'uhu ana amfani da wannan jumla ne idan ya zamanto ma'anarsa shine gininsa ya kai, wato tsekonsa ya kai.
To amma ne abin da yake nufi cewa wato ainihin ɗalibi na'uhu, wato girma da ɗaukakarsa ya kai ya kera sa'anninsa, shine ma'anarsa. Fala takfiru da'awa alaina fatafkharu, ya kai Amr dan, ya kai Hassanu, wato kar ku cika mana baki, shine fala tukthiru da'awa, kar ku cika mana baki, alaina gare mu, kar ku cika baki akan mu, fatafkharu har ku yi wani alfahari, ba ku kuka yi ba, dan Abi Talib ne yayi. Bi Badrin, kai ma ka tuna a ranar yaƙin Badar din da kake magana, kharajtum, kun fito ai a wannan yaƙin. Lil barazi, a zo a yi mubaraza, wato a yi gaba da gaba, wato a haɗu namiji da namiji. Faraddakum, da kuka turo wasu mutum uku, wanda a baya mun yi ishara wannan ruwaya, kuka turo wannan mutum ukun suka ce su zo su tare mu. Faraddakum shuyukhu Quraishin, sai kwa ainihin dattijan Quraishu suka mai da ku. Wannan mutum uku ce me za mu da waɗannan, ku koma. Jaharatan, wato fili suka fito suka faɗa muku a bayyane. Wata akharu, aka sai suka juya suka koma. Mun yi ishara farko kafin su Imam Ali alayhi salam, Imam Ali alayhi salam da Hamza da su fito da Ubaida su fito, su ukun nan kafin su fito wasu mutum uku sun fara fitowa, sai waɗannan mushrikan Maka suka ce su me za su yi da waɗannan, a kawo musu sa'anninsu. To sai suka koma, wata akharu suka koma. To wannan baitin yana ishara ga wannan hadisa ne, yake cewa to ai kuma din farko kun turo su mutum uku aka kora su, aka ce su koma, ba su ake buƙata ba. Falamma atahum, har sai da atahum Hamzatun wa Ubaidatun, da Hamza da Ubaida suka zo, waja'a Aliyun, shi ma Ali dan Abi Talib ya zo, bil muhannadi, da takobi wacce take kirar ƙasar Hindu, Indiya kenan, ya wato yana wulwula shi, yana jujjuya wannan takobin a hannunsa. To a wannan lokacin ne faƙalu, sai suka faɗa su wannan mushrikan, wato suka faɗa a cikin rundunar mu ne, imma akifa sidqin fa aqbalu, wato madalla da waɗannan sa'anni, yanzu aka zo daidai da daidai, wato an samu balancing, yanzu ka zo mana da daidai da mu da kuka turo Ali da Hamza da Ubaida. Fa aqbalu, sai suka gabato, ilaihim, zuwa gare su, sira'an, wato suna sauri, iz baghaw wa tajabbaru, yayin da su din waɗancan baghaw, wato ainihin suka wuce gona da iri, wa tajabbaru, wato ainihin suka yi girman kai. Fajala Aliyun jaulatan hashimiyatan, sai Ali dan Abi Talib yayi wata jaula, wato ya kai farmaki, ya je ya kai ya kawo, ya kai hari, ya kai farmaki, wanda wannan farmaki ne da hari wanda yake na Banu Hashim, ba naku ba. Fadammarahum, sai ya kashe su, ya dammara su, ya kashe su, ya halaka su. Lamma atau, yayin da ya zamanto sun wuce gona da iri, wa takabbaru, kuma suka girman kai. Falaisa lakum fakhrun alaina, ya kai Hassanu, ba ku da wani alfahari, abin alfahari da za ku yi alfahari gare mu, ku ce mana ga shi kana da wani abin alfahari a kanmu. Walaysa lakum fakhrun alaina bi ghairina, ba ku da wani alfahari da za ku yi mana da wani mu. Walaysa lakum fakhrun yu'addu wa yadhkuru wa yuzkaru, kuma ba ku da wani abin alfahari da za a lissafa shi a ce wani abin alfahari ne da za a faɗe shi na ji na gani na faɗa, kamar yadda ake faɗa a Hausa. Ba ku da wani abin alfahari na gani na faɗa, duk wani abin alfahari na Ali dan Abi Talib ne, haka mana alfahari. To da waɗannan baitocin yayi wa Hassan bin Thabit raddi, shi wannan matashin da aka ce daga Banu Amir yake. A Sheikhul Mufid yake cewa wala qad rawa Ahmad ibn Abd al-Aziz qala haddathana Sulaiman ibn Ayyub an Abi al-Hasan al-Madaini qala, daga Abu al-Hasan al-Madaini ya ce lamma qatala Ali ibn Abi Talib, yayin da Ali dan Abi Talib alayhi salam ya kashe Amr ibn Abd Wuddin, ya kashe wannan shedanin kafiri Amr dan Abd Wuddin da ake jin tsoronsa, yayin da aka kashe shi, da Ali ya kashe shi, nu'iya ila ukhtihi, wato nu'iya sai aka kai labarin mutuwarsa ga ƴan uwarsa. Faqalat, sai ƴan uwar tasa ta ce, man zallazi ijtara alayhi, wane ne ya samu ƙwarin gwiwa har ya iya tunkarar ɗan uwana ya kashe shi? Faqalu, sai suka ce mata Ibn Abi Talib, wato Ibn Abi Talib, ai Ali dan Abi Talib ne ya aikata wannan. Faqalat, sai ta ce, lam yu'addu yawmuhu ala yadi kuf'in karimin, wato lam ya'ud yawmuhu ala yadi kuf'in karim, wato bai kasance, wato ainihin wato yininsa ko ranarsa bata dawo ta kasance ba ga hannun wani wanda yake sa'a, wanda yake mai girma. La raqa'at dam'ati, In haraqtuha alaihi, wato ba zan daina masa kuka ba, shine wato la ainihin hawaye na ba zai bushe ya kafe ba idan na zubar masa da hawaye. Qatal al-abdala, ya kashe ainihin jarumai mazaje, wa barazal aqrana, sannan ya yi fito na fito da sa'anni. Wa kanat maniyatuhu ala yadi kufuin karimin qaumihi, ko wa kanat maniyatuhu ala yadi kufuin karimin kufi karimin qaumihi, kuma ainihin mutuwar ainihin dan uwana Amr bin Abdul ta kasance ala yadi karimin kufuin karimin, a hannun wani wanda yake sa'a da sa'a ne nashi, kuma wanda yake mai girma ne. Ma sami'tu afkhara min hadha ya bani Amir, wallahi ban ji abin wani alfahari da yafi wannan ba. Ita wato tana alfahari ma a ce Ali ne kashe mata dan uwa, ba wani mutum wanda yake wani gama garin musulmi ba. Ita abin alfahari ne a ce wane ne kashe mata dan uwa Ali dan Abi Talib. Ita wannan ba zai zamanto wajen abin aibu ba akan a ce wani gama gari ne kashe shi daga cikin musulmai. Thumma an sha'at taqulu, ai ko sai ta fara faɗan wasu baitoci, ita ma a baitoci ne da suka shahara ake danganta mata, wato ta faɗe su akan Baharul Basit. Tana cewa law kana qatilu amrin, law kana qatil amrin ghayra qatilihi lakuntu abki alayhi akhir al-abadi, lakin qatil amrin la yu'abu bihi man kana yud'a qadiman baydatul baladi. Tana cewa law kana qatil amrin, da ya kasance makashin Amru, ghaira qatilihi, ba wannan da ya kashe shi ba ne Ali dan Abi Talib, la kuntu abki, da sai in yi masa kuka, abki alai, sai in masa kuka, akhiral abadi, har ƙarshen abada, har ƙarshen rayuwa ta ringa mai kuka. Wato da ba Ali dan Abi Talib ba ne ya kashe min dan uwana, da sai in yi kuka. To amma mutum ne wanda yake mai girma da daraja a cikin musulman ya kashe shi, wato sa'a da sa'a ne ya kashe shi. Ita take ganin shi sa'a da sa'a, wa illa Ali dan Abi Talib ina yake, ina kuma Amr yake, ba haɗi. Tazararsu kamar akwai da babu ne, kamar sama da ƙasa ne. Lakin na qatila amrin, sai dai wanda ya kashe Amr dan uwana, la yu'abu bihi, ba za a aibanta dan uwana da wanda ya kashe shi ba, a ce wane ne ma ya kashe shi, ai ta min izgili, ana min dariya. Ina ai man kana yud'a qadiman, ya kasance wanda ake kiran shi a da baizatul baladi. Wato ainihin a wannan jumla ana amfani da ita ma wani sa'in ayyabo, wani sa'in wato ya zamanto cewa an yi suka da ita. Wannan amma ta zo ne a siyaƙi, wato a salo na yabo, tana yaban shi, wato wani mutum ne wanda yake mai girma ya kashe shi, wanda ba za a ce an bar shi ya kasance an bar shi shi kaɗai ba. To wannan wanda ya kasance ya kashe shi din, wanda yake mutum ne wanda yake mai girma, ba za a ce makaskanci ba. Wa qalat aidan, ta faɗa tana cewa fi qatl akhiha, a cikin wata waƙa ma tana faɗa yayin da aka kashe ɗan uwanta, wa zikra Ali ibn Abi Talib, da kuma ambatan Ali dan Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alaihi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ta faɗa ita ma wannan waƙa ce da take akan wato Bahrul Kamil, tana cewa asadani fi dhaiqil makarri tasawala wa kilahuma kufun karimun basilun basilun fatakhasala mahjal nufusi kilahuma wasqal mabadi mukhatilun wa muqatilu wa kilahuma hadara alqira hafizatan lam yuthnihi an dhaka shughlun shaghilu فاذهب علي فما ظفرت بمثله قول سديد ليس فيه تحامل فالثأر عندي يا علي فليتني أدركته والعقل مني كامل ذلت قريش بعد مقتل فارس فالذل مهلكها وخزي شامل. Wato ainihin tana faɗa tana cewa asadani, zakuna guda biyu, fi dhiqil makarri, wato ainihin a wannan fage na gwabzawa, tsukukikin gwabza gurin nan, tasawala, wato ainihin suka yi danne ne. An ce tasawala a larabci an kokawa, wani ya danne wani, wani ya danne wani.
To zakunan ne suka haɗu suka yi wannan. Wakilahu masu biyun waɗannan zakunan, tana nufin Imam Ali da ɗan uwanta su ne zakunan. Kufuwun, wato sa'anni ne daidai da daidai, karimun kuma masu girma, basilun wanda yake wato ainihin jarumi. Fatakhalasa, wato ainihin sai zamanto cewa sun kowannen su ya nemi kashe kowanne, mahajan nufusu shine kowanne ya nemi ran kowanne. Kilahuma kowanne ya nemi ran kowanne. Wasu almazadi, a nan almazaz shine fagen da aka yi wannan yaƙin, duk da wasu ce wato guri ne wanda yake inda aka haƙa wannan yaƙi a yaƙin Khandaq. To suka gwabza a wannan guri, kowanne ne ran kowa. Mukhatilun, ɗayansu wanda yake mayaudari ne, wa muqatilun, ɗayansu kuma wato ainihin mayaƙi ne, makashi ne. Wakilahuma hadar alqira hafizatan, kowanne wato ya ainihin kai duka, wato ya nemi wato saboda ainihin hamiya tashi, wato da kishi nashi, ya yi yaƙi kowanne irin na mazaje, wato da bawa wato al'ummarsa da ƙabilarsa kariya. Lam yuthnihi an zaka shughlun shaghilun, wato babu abin da ya kawar da shi ya sarrafar da shi an zaka gabarin haka shughlun shaghilu, wato wani shuguli, wato wani mai shuguli mai shagaltarwa, lam yuthnihi bi ainihin sarrafar da shi ya juyar da shi gabarin yin hakan ba a cikin su. Fa izhab alayya fa ma zafirta bi mithlihi, wato ainihin ka tafi ka juya ka banni, fa ma zafirta bi mithlihi, wato baka taɓa yin nasara ga kwatankwacinsa ba, ka kashe kwatankwacinsa. Qaulun sadidun, wato wannan zance ne wanda yake na daidai, laisa fihi tahamuli, wanda babu wato wahala da buƙatar wani ka ce zaka ɓata lokaci a kansa. Fafa'ru indi ya Aliyu falaitani, ya Ali, affa'ar wato ɗaukar jinin fansa a wajena, falaitani adraktuhu, da ɗinni ɗin nan na riski wato ainihin affa'ar nawa, wato ainihin fansa ta, na ɗauki fansa akan yadda ka kashe min ɗan uwana. Wal aqla minni kamilu, dan haka a wannan lokacin zai zama to cewa ni diya a wajena abu ne wanda yake cikakke, tana nan a shirye. Zallat quraishun, Quraish ta kaskanta ba'ada maqtali farisin, bayan kashe wannan jarumi da aka yi, tana nufin dan uwanta, tun daga nan Quraish ta kaskanta. Fadhullu, to kaskanci, muhlikuha, shi zai halakar da Quraishu, wa khizyun, da taɓewa, shamil, wacce take ainihin mai gamewa. Wannan ita ce waƙar da ainihin ta yi a lokacin da labari ya zo na kashe wato ɗan uwanta Amr bin Abdulwud. Thumma qalat, ash-shaykh al-mufid yake cewa da ta faɗi wannan baitoci da waƙa sai ta faɗa take cewa wallahi la fa'arat quraishun bi akhi ma hannat bin ma hannatin nit. Wato tana cewa ma'ana shine wato na rantse da Allah Quraishu ba za ta ɗauki fansa ba na abin da aka yi fansar jinin ɗan uwana matuƙar wato ainihin har abada, shine har abada. A nan gurin hannatin ne, wato annibu jam'i ne na wato taguwa wadda ta kai shekaru, shekara wadda ta zama dattijuwa. To tana cewa matuƙar wannan ta yi kukan shauƙi, wannan taguwar da take dattijuwa ta yi kukan wato ainihin shauƙi na wato har na kukan shauƙin 'ya'yanta, shine abin da suke nufi, wato har abada kenan ba za su ɗauki fansa ba har abada. To anan ne Sheikhul Mufid ya kawo ƙarshen wannan fasali, fasula kusan guda uku dogaye da muka yi a yaƙin Ahzab, wato jarumta da Imam Ali alaihi salam ya nuna a wannan yaƙi na Ahzab, a yaƙin da ya na ɗaya daga cikin yaƙoƙi da Imam Ali alaihi salam ya yi bajinta, wanda sara kawai guda ɗaya da Imam Ali alaihi salam ya yi an kwatanta shi da ibada halitta, kuma ruwayoyi da yawa mun ambata na irin bajinta da Imam Ali alaihi salam ya yi a wannan yaƙi. Wannan ba kuma yake nunawa ba sai khususiya da cewa Imam Ali alaihi salam ɗin na daban ne. Shi yasa mai waƙa yake faɗa a harshen Hausa yake cewa duk mai isa da jarumta ba za ya kai Aliyu sadauki ba. Wannan magana haka take, Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.